Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Cryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Amin. Ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Pioneers, Sidarians, barkanmu da wannan lokaci. A yau ina tafe da lakca na mai taken magini. Magini. A jeren gidan lakca na na rikicin kuɗi, na yi ma wannan lakcan da taken magini. Akwai wani title da na gani ya burge ni gaskiya, wanda na ga wani bawan Allah ya ba ma shawara ga pioneers. Yake cewa har in ya kasance grace period na deadline ɗinka yana tafiya kuma secure my account ɗinka ya ƙi updating phone number. Amma ina ake samun wannan matsalan MTN? Sai ce to, yana ba mutane shawara su koma office ɗin Airtel, su je a maida musu da wannan MTN ɗin ya koma layin Airtel, sai su dawo. Aka ba su durational lokacin da za su maida katin SIM card ɗin, in ya fara aiki kawai sai su yi wannan update. Dan in kai forgot password da Airtel yana tafiya successfully, in kai verify yana tafiya successfully. So sai yake cewa yin hakan shine zai taimaka ma mutane kada su rasa accounts ɗinsu, kuma gaskiya mutane suna cikin taraddadi na wannan. So gaskiya ni ina ga is a nice idea. Misali, za ka iya kashe 1,000 naira or more than that. So kai haka simply because kai securing accounts ɗinka na Pi. Wannan shawara ce. So Allah ya datar da mu. Sannan abu na biyu, tuntuni mutane ‘yan uwanmu ake ta gaya maka ka yi ƙoƙari ka samu XRP ka siya. Da na yi voices a baya can da daɗewa. Ya ce mutane ku ɗan dinga siyan XRP, XRP. So yanzu gashi XRP ya zai fi ƙarfin talaka. Tunda guda ɗaya kawai nawa za ka iya siyan shi? Zai kai ka kusan $4 ko $3 misali. Dan ya kai $3 da wani abu da kusan rabi yanzu, ko in ba wai ya dai kai $3 da wani abu da na duba. So kun ga yana ƙoƙari ya fi ƙarfin talaka. Kuma a target ɗin da ake yi za ka yi tunani, to yanzu lokacin da yake 0.4 ɗin nan, da na siya na yi shi kaman adashi, da yanzu ya become something. So da yawan mutanen mu we are making abin nan. Sannan kuma ga still ga ICE shi ma, kaga on 29 suka ce mainnet abin nan blockchain ɗinsu zai zama live. So everything zai iya faruwa. So advisedly mutanen mu ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi making ɗin shi sai mu samu mu siya. So Allah ya datar da mu, Allah ya ma rayuwar mu albarka baki ɗaya, Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Akwai sauran coins ɗin da su ma ake ta kallo, more especially shi ma kaman ko gaskiya yana da kyau mutane su ɗan riƙe shi ko yaya ne. Kar ka damu wai ya baka wahala, no, ka riƙe, daman nema ne. So Allah ya ma rayuwar mu albarka, Allah ya datar da mu. Magini. Wannan kalmar magini a cikin jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, yana so mutane su fahimci magini. Shin mai ka gina a rayuwarka? Legacy ka bari wanda in 'yan baya suka zo za su amfana? Magini. Ya kasance ka yi ƙoƙari ka gina wani abu da mutane za su kalla ko ba a gan shi ba lahirarka ta yi kyau. Magini. Za ka ga mutumin da yake gina gaskiya yana baka sha'awa. Za ka ga mutumin da yake gina adalci yana burge ka. Za ka ga mutumin da yake gina mutunci yana baka sha'awa. Za ka ga mutumin da yake gina rayuwar shi akan zamantakewa kyawawa. Ya kasance abin kwatance. Za ka ga mutumin da yake gina rayuwar shi akan mu'amala da jama'a cikin annashuwa da jin daɗi. Ya kasance abin alfahari. To ɗan uwa, yi ƙoƙari ka zama irin wannan maginin, amma kar ka manta. Duk waɗannan abubuwan da na faɗa na magini, mutum ɗaya ne maginin da har duniya ta naɗe tarihi ya zagaye a doron ƙasa bai zo jinsin annabawa ba, kuma bai zo jinsin sahabbai ba, kuma bai zo jinsin tabi'i tabi'ina ba, amma kuma magini ne wanda ya wani gini wanda har abada wannan ladan zai kasance abin da zai dinga bin shi ne har izuwa ranar tashin alƙiyamarsa. Waye wannan maginin? Wani magini ne wanda ya kasance an haife shi a ƙasan Egypt. Waye wannan maginin? Wani magini ne wanda ya kasance ya gina abin alkhairi a duniya wanda har abada tarihi ba zai manta da shi ba sai ya sa shi a cikin sunansa. Waye wannan maginin? Wani magini ne mai zane wanda ake kiran shi da Ahmad Salem. Haifaffen ɗan Egypt ne. Ɗaya daga cikin abin da zai baka mamaki, Larabawa suna ɗaya daga cikin mutanen da Ubangiji Ta'ala ya musu ilimi, amma sai suka ɗauki wasu gefe daga cikin Ko in kula ko irin na uku kwabo, sai ya musu illa ta wani gefe. Ba komai ba, saboda mutane ne wanda duk wani abu da ka gani na tarihin science ko architects ko likitanci, wallahi su ne sahun farko. In ka kalli tarihin irin su founding of the algebras, in ka kalli tarihin irin su sociology, Ibn Khaldun, irin tarihi in ka kalla na mutane magina, ba za ka yi ƙirga adadinsu ba on architecture. Wannan bawan Allah sai Allah ya mashi baiwa, kuma sai ya kasance kamar an aje shi ne ya kasance sanadi. Waye wannan bawan Allah? Shi ne na ce ma Ahmad Salim. Shi wannan bawan Allah mai ya gina da ya kasance nake kallo kullum ina cewa ina ma a ce ni ne. Kai ma za ka so a ce kai ne. Ke ma za ki so a ce ke ce. Ni ma zan so a ce ni ne. Shi ne hannun bawan Allah da ya yi gini, hannun da za ka gani a matsayinka na musulmi baka da wani abu da ya wuce ka tafa masa. Saboda kuma wannan hannun da ka tafa masa ba zai yiwu kuma kai masa daƙuwa da shi ba. Ba zai yiwu ba. To amma bayan wannan bawan Allah, dukkanin wani wanda ya kasance yana tafiya a cikin doron ƙasa, ina son kullum ka sa a ranka cewa shugaba ne kai, mabiyi ne kai, daga ina kake, familin ka waye? Mm-mm. Ka sa a ranka hannun da ya tafa maka yau. Malamina ne ya faɗa min wannan magana. Ya ce, Malam Abubakar, kullum ka dinga sawa a ranka hannun da ya tafa maka yau, to gobe daƙuwa zai maka. Sai ya ce sannan ka lura da wasu ɗabi'a guda ɗaya. Ya ce ka kiyayi nuna wani da ɗan yatsa ɗaya. Na ce malam me yasa? Ya ce to ai kai uku ne suke kallon ka. To duka dai me wannan maginin ya yi da hannun da ya tafa masa kuma ba zai iya masa daƙuwa ba? Wannan maginin shi ne ya tsara, ya yi sketching modern architecture da ya zana masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallacin gwanina gwaninka, ɗan ina ne? Ɗan ƙasan Egypt ne. Bari ka ji ɗaya daga cikin abin da ya yi wanda ya kauce ma rikicin kuɗi. A cikin waɗanda ake zaɓowa, Allah ya sa aka zaɓo shi, aka ɗauko shi, aka tura jirgi tun daga Makka ya tafi Egypt ya je ya ɗauko wannan architecture. Da ya zo cikin annashuwa da jin daɗi da fara'a, ya yi kuka don murna, ya yi dariya. Ya ga yau ni ne sanadin wanda zan ƙara ƙawata masallacin da Manzon Allah ya yi sallah. Masallacin da ya kasance ya fi kowane masallaci daraja. Ya ce yau ni ne zan gyara wannan masallacin. Malam Salim kenan. Abin ya yi matuƙar bashi ƙawa. Ya tsaya ya zauna, aka ɗauki ma'aikata, ya yi sketching ya gama, aka fara aiki. Cikin hukuncin Allah sai Allah ya ƙara bashi wani fasahar gano wani dutse a bayan Iceland. Wannan dutsen yana da matuƙar tarihin gaske wanda ya kasance yana riƙe ƙanƙara ya ɗaɗɗauki tsawon lokaci ko da lokacin winter ya tafi. Aka haƙi wannan dutsen aka yi tiles da shi. Wannan tiles ɗin shi aka shimfiɗa a rauda, aka shimfiɗa shi a sauran haraba. Ba AC, ba fanka. Amma in ka je gefen rauda za ka ji wannan saboda tiles ɗin nan sanyin da yake kama ka. Wani abokina da ya je Umra ya ce Malam Abubakar, abin da zai baka mamaki wallahi sanyin da ya kama ni a gurin da ya rami a jikina amma sai da na ƙara dunƙulewa. Wani bawan Allah yake faɗa mana, yake cewa tiles ɗin da aka yi wannan gurin da shi, ka san ya sunan shi? Sai ya ce a'a. Sai ya ce ana kiran shi da cold tiles. Bayan ya gama gina wannan, aka tsara masallaci, masallaci ya yi matuƙar kyau. Za ka ji ba zafi, kana samun isasshen iska, da feshin ruwa ake yi. Amma ya kasance kuma ya yi designing architectural modern of idea da aka sa wannan lema na umbrella wanda in rana ta fito za ta fito da kanta automatically ta yi rumfa ta yi inuwa. Malam Salim bayan ya gama yin wannan aikin ya tashi ya koma ƙasarsa. Aka kira shi aka ce to ka yi wannan aiki gabaki ɗaya ka gama. Sarkin Saudiyya ya ce to ka yi kuɗi a biya ka. Sai ya ce a biya shi, ya ce me ya yi? Sai aka ce aikin da ka yi, ya ce ya gina masallaci, ya architecture masallaci na Madina, masallacin gwanina, gwaninka, gwaninki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kasance ya karɓa wani kuɗi, ya ce kada Allah ya nuna mashi wannan. Ya ce wannan aikin da ya yi, ya yi fi sabilillahi, ya kasance sadakatin jariya ga rayuwarsa. To tambayan da zan ma a nan, wannan bawan Allah in ka ɗaga hannu kana masa tafi, kana tunanin za ka iya mai daƙuwa da wannan hannun? Ba zai yiwu ba. To wannan ginin ake so, amma gini da za mu yi shi na rayuwa.
So mu sa a ranmu za a iya yi mana daƙuwa a kan wannan ginin. Saboda wanda ka nuna da ɗan yatsa ɗaya, wallahi tallahi kai uku ne suke kallon ka. Na yi kuskure ban san adadi ba. Ka yi kuskure ba ka san adadi ba. Wancan ya yi kuskure bai san adadi ba. Ajizanci ne irin na ɗan adam. Amma dukan muka taru a kan da'irar mu yi haƙuri. Wallahi ba abin da ya kai shi daɗi. Wannan abin ya riga ya faru, ya gama aikinsa. Malam Salim ya koma gida. Bayan Malam Salim ya koma gida, ya kasance wanda ya koma, Sarkin Saudiyya ya zo ya ga cewa ya kamata a tsara wannan tiles ɗin da aka sa shi a masallacin Madina. Ya kamata a shimfiɗa shi a masallacin Makka. Aka ƙara nemo wannan bayan shekaru. Bawan Allah nan ya zo aka ce to ga wani contract ya ƙara samu. Muna son yadda ka tsara tiles ɗin can, wancan tiles ɗin da ka sa, cold tiles ɗin da ka sa a Rauda a masallacin Manzon Allah, muna buƙatan ka ƙara sa mana wannan tiles ɗin a masallacin Makka. Abin da zai baka mamaki, ya ce to, na farko dai ba wani kamfani ba ne wanda ya wannan tiles ɗin. Kamfanin tiles ne na ba su contract akan ina son su yi amfani da wannan dutsen su yi min tiles. Kuma suka yi tiles ɗin aka gama. So an yi tiles ɗin ne quantity da zai yi iya masallacin, sai wasu da suka ragu. To kuma bayan mun gama aiki an ba da an siyar da options ɗin kayan da aka siyar. To wa ya siya? Ce wallahi bai sani ba. Aka ce to a fara bincike. Ya dinga ɗauko record ɗin shi yana duba, ya ɗauko record ɗin shi yana duba. A duk record ɗin shi da ya duba, number da ya samu wanda zai iya kira aka ɗauka number sakatariyar kamfanin shi ne. Kamfanin da suka yi aiki da shi. Yana nan yana mata tambaya a hankali a hankali, sai ta ce eh, za ta iya tuna an yi options ɗin kayan. Amma bari ta bi record ta ga wane ne kuma ya siya wannan options ɗin kayan. Da ta bi sai ta ga wani kamfani ne ya siya options ɗin kayan. Sai aka nemo kamfanin, sai ya tafi. Ya je ya samu mai kamfanin ya yi mishi magana. Mai kamfanin ya ce ba zai iya ganewa ba gaskiya. Kuma mafi yawancin options ɗin da aka yi, shi ma a matsayin shi na ɗan kasuwa ya siyar da options kayan. Sai ya ga abin zai ba shi mamaki, sai ya ƙara zuwa ya je ya binciko wannan dutsen. Shin ko dutsen yana nan? Abin da zai baka mamaki, bayan an ɗiba waɗannan dutsen an zo an yi tiles aka sa shi a masallacin Manzon Allah. Dutsen kuma ya yi vanishing, ya ɓace. Babu dutsen. Abin da ya zo kaina sai nake tunanin a wannan tarihi maybe wannan dutsen ya kasance a doron ƙasa ne don a yi wannan aikin da shi. To ba dutsen da za a ƙara yin wannan tiles ɗin. Shi kuma ya san lokacin da ya bar aikin an rage tiles ɗin. Kamfanin kuma da suka siya aka yi musu options sun ce sun siyar. Ya ƙara dawowa yana ma mutumin nan. Mutumin nan ya ga ya zai dame shi bayan ya gaya mai, sai ya gaya mishi waye shi. Ya gaya mishi aikin da ya yi. Mutumin ya ce to ranka ya daɗe, da ka kira waya ai da sai ka ce min in zo. Sai ya ce ni ne ya kamata in zo da kaina bayan na gama wannan aikin da na yi a Madina kuma aka yi demanding in yi same irin aikin a Makka. To ba abu ba ne wanda zan yi ƙasa a gwiwa. Zan iya bakin ƙoƙari na in ga na samu mafita. Ya ce to ranka ya daɗe, ni kuma da ni ne za a tafi neman wannan kamfanin. Shi ma bincike bincike aka gano kamfanin da suka siya kaya. Bayan an je an yi recording haka aka duba record, sai suka tabbatar da eh, sun siya kaya na options amma kuma ba su siya wani abu da ya relevant to tiles ba. Nan ma hankali ya ƙara tashi. Suka ƙara garzayowa suka dawo. Aka zo garin bincike sai aka gane cewa akwai wani store da ba a taɓa buɗe shi ba tun daga ranar da aka zuba kayan ciki, ba a taɓa buɗewa ba. Aka ce a je store ɗin a duba. Ana zuwa store ɗin sai aka tabbatar da ga tiles ɗin nan ko ɓalli ɗaya bai fashe ba. Kuma iya tiles ɗin da ya rage adadin quantity da suke da buƙata wanda za a shimfiɗa shi a Makka. Allah hakimu magini. Me ka gina? Yi ƙoƙari ka gina alkhairi. Bawan Allah nan ya zo yana dariya yana murmushi. Aka ce ya yi ma tiles ɗin tsada a biya shi. Ya fashe da kuka ya ce kada Allah ya nuna mai ranan da zai ke neman a ce wani abu na ɓallin kuɗin shi, dukiya ta shiga cikin aiki na masallacin Ka'aba a ce ya biya. Ko nawa aka siya wannan tiles ɗin ya ba ma Allah. Wallahi shi ma baya buƙata. Murna yake yi yana jin daɗi. Yau dukiyar shi ta janyo mishi sanadin da zai ba da sadaka tijjariya. A gina a ƙara renovating Makka. Aka zo aka shimfiɗa wannan tiles ɗin. Aka ƙara tambayan shi ya yi kuɗi a biya shi.
Ya ce ba na tunanin in yi gini a guraren nan masu tsarki da suka fi ko'ina tsarki a duniya kuma a yi demanding biya na ni na karɓi wani. Ya ce wannan ma na ƙara barin shi sadakatin jariya. Malam Salim ya yi ginin da hannu zai daɗe yana tafa masa saboda ya gina masallacin Annabi Muhammad, ya gina Ka'aba, sorry, ya gina, ya yi renovating masallacin Ka'aba. Duka ya yi bai karɓi ko sisin kwabo ba a matsayin shi na professor on architectural design. To Malam Salim ya kasance magini wanda ya gina abin da har ya koma ga Allah ladan yana bibiyansa. Kuma ya haƙura da rikicin da yake cikin kuɗi ko nawa zai samu. Ya yadda ya ba da wannan aikin a matsayin sadakatin jariya. To amma me ya kamata ka hakaito ko ka fahimta a matsayinka na magini? Za ka iya gina abu ya kasance alkhairi ne in baka gina shi ba kuma ya kasance tsiya. To bari ka ji siffofinsu kaɗan daga ciki don na san suna da yawa. Imani arziki ne in ka gina shi a cikin zuciyarka, rashin gina imani menene? Tsiya. Musulunci arziki ne, rashin safa tsiya ne ko? Kyauta in ka gina ta a cikin garkuwar rayuwar jikinka, rashin kyauta menene? Tsiya ne. Mutunci duk lokacin da ka gina ka shimfiɗa tabarmarta, wallahi arziki ne. In ka gina rashin mutunci menene? Tsiya ne. Haƙuri arziki ne in ka ƙi gina rayuwarka akan haƙuri, ka gina rayuwarka akan rashin haƙuri, me kake gina ma zuciyarka? Tsiya. In ka kasance mutumin da kake gina adalci a bainan nasi ga jama'a, sai ya kasance kuma ka zo ka ƙi daina gina adalcin nan kana so ka gina makirci, me kake ginawa? Tsiya. To duk abin da kake ginawa na alkhairi ka tabbatar da cewa rashin gina wannan abin tsiya ne. To mu yi ƙoƙari mu gina ma zukatanmu tafiya na alkhairi. Kada mu yi ƙoƙari mu gina ma zukatanmu tsiyataku kala-kala. Saboda me? Duk abin da kake tunani wallahi kuɗi yana sawa a yi. Yanzu dukanmu da muka taru a space ɗin nan mun taru ne akan me? Kuɗi. Haka ne? To rikici nawa ya haifar a cikin space ɗin? Just of recent, shekaran jiya jiyan nan, menene ya haɗa wancan ya yi magana, wancan ya yi magana, wancan ya yi magana? Farashi na mene? Na Pi. Farashi yana ɗaukan na Sidra. Farashin Sidra yana tafiya akan menene? Da yawan wasu mu ba su ji daɗi ba, amma me? Abin da ya faru ya riga ya faru. What has been made can never be unmade. Allah ya sani Alhaji M3 ya yi kuskure saboda ya yi fluctuated of a tongue da ya samu sleepless tongue da ya bayyana. Da aka taso aka yi magana aka yi me ya kawo rikici na me? Na kuɗi. So rikicin kuɗi da kake ganin shi ba ƙaramin jidali ba ne a duniya. Saboda kuɗi yana da mene? Rikici a cikinsa. Abin da yake da value sai aka ce maka bai da value, za ka rikice, na sani. Sannan ba wani wanda zai ga iya times ɗin da ya ɗauka yana tafiya a gaya mashi haka ya ji daɗi a ransa. Amma me ake ƙoƙarin yi? Sai a controlling mindset saboda peace keeping ya wanzu. Menene ya janyo cece-kucen? Rikicin kuɗi. Ɗaya daga cikin abin da zai baka mamaki, yaro ne a nan Minna saboda rikici irin na kuɗi kwata-kwata shekaran shi 25 ya ba da ₦110,000 a kashe mahaifin shi saboda ya gaji estate ɗin da mahaifin yake. Kuma waɗanda ya ba su ₦50,000 shigan ciniki suka samu mahaifin suka daddaɓa mashi wuƙa ya mutu, kuma ya riƙe gadon har ya fara siyar da wasu kadarori daga cikin gadon. Wanda ya aikata abin ya gudu, shi kuma ɗan asirin shi ya tonu aka kama shi. Menene? Rikicin me ya janyo ɗa ya kashe mahaifinsa? Kuɗi. Ya Allah kada ka haɗa mu da 'ya'yan da za su kasance silan barin mu duniya. Rikicin kuɗi. Mace ce aka aure ta, ya kasance auren da aka yi mata tana soyayya da saurayinta, wani ya ganta ya ga yana son ta, wannan babban ma'aikaci ne. Mai gadin shi yana ɗaki ya ɗan kashingiɗe bacci bai fara kama shi ba, sai ya ji matar tana waya da uwar gidan shi fa, amma sai ya ƙara aure. So budurwar da ya aura sai ya ji tana waya, tana ce ma ƙawarta ai na kusa fita da fitata, bayan da zan tsaya da wannan dattijon zan je kawai na samu natsuwa na auri wane ne. Kwatsam sai shi mai gadin sai ya farka daga bacci, sai ya sa waya ya yi recording abin da wannan baiwar Allahn take faɗa. Za ta sa ma wani guba a abinci in ya ci kaza.
Wata rana sun je masallaci da ogan ya ce, "Ranka ya daɗe, ina so in faɗa maka wani abu, amma ban san ya za ka fuskanci maganan ba." Ya ce, "Wane, ina jin ka." Ya ce wa, "Ranka ya daɗe, daga yanzu zuwa lokaci kaza ka dinga taka tsantsan da abincin da wance za ta dinga baka. Da ranar da ta yi maka abincin da ka fi so ka ce ku ci tare." Kuma Allah ya ba mu wannan mutumin ilhama ya yadda akan abin da shi mai gadin ya faɗa masa. Ranar da ta ce ta matsa mishi ya dawo gida, ta mishi farfesun kifi wa ya mutu irin kifin da yake so. Bayan ya zo ya dawo gida sai ya tuna maganan nan, sai ya ce, "To wane?" Ya ce, "Wance ce." Ya ce, "Zo mu ci tare." Ta ƙi ci, ya ce, "Ai na ci kafin ka zo. Sai dai in sama a baki irin." Ya ce, "Wallahi sai dai mu ci tare." Hankalin ta ya tashi, sai ya ce a kamo mishi magen shi. Aka kawo mata mage, sai ya sa aka juye mata kifi. Ta ci farfesun nan, magen ba ta share awa ɗaya ba ta fara birgima. Aka ɗauki magen aka kai ta veterinary, kafin a ƙarasa ma magen ta mutu. Aka ce poisoning ɗin magen aka yi. Me yasa ta sa ma mijinta guba a abinci? Rikicin mene? Kuɗi ne. So rikici na kuɗi yana iya sawa a rasa rayuka. Amma in kai haƙuri, na yi haƙuri, ya yi haƙuri, muka yi haƙuri, wallahi sai mu ci gaba da gina adalci, sannan mu yi haƙuri, mu ci gaba da tafiya. Ba wani abu wanda zai zama baƙo a tattare da mu. Za ka iya kuskure, zan iya yi, wancan zai iya yi, wancan zai iya yi. Shi ilimi daman haka yake. In ya kasance ka yi kuskure har ka fito ka ce a yi haƙuri, ka yi kuskure, to kuma wajibi ne a yi haƙurin. Saboda ka gane mene kuskurenka. So abin da nake kira ga 'yan uwana duka a wannan space ɗin, wallahi duk za mu iya yi. Ba daɗi na sani, ba daɗi, amma mu yi haƙuri. Wallahi space ɗin baya daɗi in kana jin irin waɗannan maganganun haka. Na sani bai da daɗi, baya daɗi ma. Kuma ko ban yi ko ban ce ba, da yawan wasu za su ji abin bai musu daɗi. Har in ya kasance yamu yamu ba za mu iya kiran junanmu ba, mu ɗora junanmu a kan titi, to za mu kasance kuma mabiyan da suke ƙarƙashi wanda suke so su yi koyi da kai, to kuma ta ina za su ɗauki tarbiyya daga gare ka? Saboda ba iya ilimi za ka fara bayarwa, sai ka tarbiyyantar da shi, sannan ka fara ba shi ilimi, sannan ya fahimci rayuwar, sannan shi kanshi ya iya tarbiyyantar da wasu da za su zo a ƙasan shi da ilimi. Haka ake yi. To duka dai in muka taru a kan da'ira ta haka ne nake kiran da mu yi haƙuri don Allah. Babu daɗi gaskiya, amma mu yi me? Mu yi haƙuri. Sannan Oga Kawal ya yi bayani na ilimi. Ya kamata mutane su nemi voice ɗin Oga Kawal su saurara akan issues ɗin. Shi kanshi zai educating ɗinsu mu and zai ja mana mu je mu ƙara bincike sosai. So wannan kenan. Mu yi ƙoƙari mu dinga gina abubuwan da za su zo yanzu. Saboda challenges ɗin da yake kanmu fa ba wannan ba ne. Gobarar da ta taso ba wannan ba ne. Wai shin kana da sanayyar cewa abubuwan da suke nema su faru a duniya wanda ya kamata har goben jibin gata mu dinga gaya ma 'yan uwanmu su yi ƙoƙari su riƙe waɗannan abubuwan da suka yi mining? Saboda inflation daga ranar da aka yi gobara a America, inflation zuwa yau, inflation ɗinsu ya ƙara skyrocketing to 2.6%. 2.6% sosai. Akwai bayanai a game da halin da duniya take ciki. Wannan yanayin tsadar rayuwar da kake ganin shi da yanayin inflation rated da yake ta tafiya, wallahi yana ko'ina ne. Amma mu da muke Najeriya, kowane tsuntsu aka ce kukan gidansu yake yi ko, to Najeriyan ƙasa take ƙara yi. Wani yayana in ka ce mai wane ya ƙasa, zai ce tana ta ƙasa. So 'yan uwa, sai mu samu mu dinga kallon menene ya kamata mu yi. Ta ina za mu iya ciyar da kanmu da yankunan mu gaba? Ta ina ne za mu iya gina alkhairan da aka rurrusa mana? Ta ina ne za mu dawo da ginin da aka yi mana da duk kuma aka zo aka rushe mana? To sai mun gina zukatanmu da haƙuri, sai mun kasance magina na alkhairi. Saboda me? A nuna ka a ce wancan wane mashukin alkhairi. Wallahi akwai daɗi. Aka ce zo mu ci tuwo, Bahaushe ya ce ya fi tuwon mene daɗi. So ina roƙon Allah ta'ala ya kare mu, ya ƙara mana haƙuri, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Abubuwan da ake so a gudanar a duniya wanda na cikin voice ɗina mai taken magini. Wato akwai waɗanda a duniya har yanzu suna nan sun tsaya tuƙuru su yi sun ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Ba don komai ba, suna so su isar da saƙon ci gaba da danne kafaɗin bayin Allah a duniya. Ba su da wata buƙata wanda ya kasance kuɗi shine Abin da suke kallo. To ya za a zo a dakatar da su har a yi resetting ɗin kuɗin? To su waye kuma za su kasance masu faɗa a ji? Su waye za su kasance waɗanda suka yi manipulating ɗin mutane? Su waye wanda ya kasance za su aikata abubuwa wanda ba shi ba ne? To me ya faru? Zuwan Donald Trump, ka sani ba suka so ya zo ba. Don ina gama har kotu aka je, at the end of the day alƙalin ya ce ya yafe masa, sannan ba zai je prison ba, sannan taron da aka ci taron shi ma aka ce an yafe masa. So yanzu Donald Trump is ready for election. So a cikin rantsar da shi menene aka ce zai yi? Already Trump yana nan yana targeting QFS, Quantum Financial System, target deep state global elite control of global finance system. Yana nan ya za a amfani da quantum financial system ta inda za a karya ƙashin bayan waɗanda suka yi manipulating ɗin kuɗi da ya kasance mana babban rikicin da yake azabtar da kai, yake azabtar da ni. Saboda sun yi mummunan gini na tsiya. Tun kuɗin shekaran jiya kuma shi yake kwararowa har na yau. To ya ake tunani kuma kuɗin da zai zo gobe bayi da buƙatan wannan salon? Shi yasa aka canza mishi salo. Sai suka kira shi the Great Reset. The Great Reset, a new era begin. Everything you know will change. Duk wani abu da ka sani a doron ƙasa na tafiyan tattalin arziki da kuɗi zai canza. Irin su financial institutions da abubuwa mabambanta. Deep State Global Elite striking back. So waɗancan kuma su da ake so a mai da su analog fa. Kana ga za su zira ido ne? A'a, sai suke so su ma su dawo su rama abinda ko kuma sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Tamkar mutum ne da yake kujera ko yake da arziki. Iya wannan abin sai ga kana so ka karɓi wannan arzikin, to zai iya mai yiwuwa ma in zai yana ga zai samu dama ya hallaka rayuwarka. Ko da ko wannan abin da yake yi ba alkhairi ba ne. So sun tabbatar da sun yi manipulating ɗin abubuwa, about 99% ɗin wealthiest da yake duniya. Waɗannan mutanen sun riga sun yi hijacking abubuwa mabambanta. Yana ɗaya daga cikin abin da na gaya maka, 97% of the money da yake circulating a duniya yana gidan family guda uku ne ko huɗu ko biyar. Amma mafi akasarin bayanin ana reference ɗin shi da family guda bakwai ne. Amma akwai Rogers family, akwai su Rockefeller, akwai su Morgans, ga su nan da dama bila adadin. To 3% ɗin kuɗi ne fa aka bari shine duk ya haddasa mana wannan rikicin da kake gani ta kowane irin gefe ko fanni. To ina mafitar mu? Arsonists confirmed to have set multiple fires that lead to massive LA Inferno White while state and federal Democrat block a fire mitigating barrier, ensuring their firestorm success. Arsonists confirm. Wasu scientists masana sun tabbatar da abin da aka yi na sa wuta, multiple fires. Wuta ɗaya ne sai a ƙara ƙara mata gudu to lead a massive LA. Ya shigo cikin garin Los Angeles. Inferno while state and federal Democrat block fire mitigations. Sai kasance tsakanin kuma jiha da tarayya suna so su tsayar da wutan kada ya shiga, ensuring their firestorm success. Su kuma sai suka sa tukuru ta inda za su samu wannan storm ɗin, firestorm masu ke kiran shi. Wuta ce wacce take gudu da ƙarfin iska yadda za ta samu karɓuwa. So me ya faru? Sai suka ce Los Angeles wildfires caused by globalist elites to poison air sun kasance wanda su kada a yarda abin da ake so a aiwatar na juya akalan tafiyar ya yiwu. Dalili saboda California ita ce center da ake so a gina on cryptocurrency na duniya. So ya za a haka ya faru? Bari su rushe ta kawai ta ƙare shi gabaki ɗaya ta zama toka. So su ne global elites ɗin. Sai suka yi poisoning air, sai suka sa ma iska guba da za ta dinga tafiya kaga kaman ana feso wutan. Water soil and make disaster zone smart cities to entrap citizens. Sai kasance a yi amfani da smart city ta inda za a entrapping citizens. Possible mandate. Abin da ake tunani zai ƙara zuwa nan da kwana 2, wanda wannan an tabbatar da sai dai Allah ya kiyaye a target ɗin shi su ne za a samu irin lasiya zan ce ne girgizan ƙasa mai ƙarfin gaske within the next 2 days. Within the next 2 days, sorry. Deep State attempted sabotage the Trump made bet. Kuma duk da haka sai suke so Wannan healing part ɗin da Donald Trump yake so ya kawo na kula da mutanen da ba su da lafiya cikin sauƙi, shi ma ba sa buƙata, saboda su suke da kamfanin magunguna. Su suke da kamfanin mene? Magunguna. Sai aka ce, "Please pray for deep state victims of the Los Angeles fire." Suna da buƙatan addu'o'inku, and for the White Hat military who are risking their lives trying to prevent further attack on our cities. Ga kuma waɗanda suke bibiyan menene zai janyo bayan wutan nan kuma a ƙara samun wani abu a garuruwansu. So, ‘yan uwana, yana da kyau mu kalla irin waɗannan abubuwa ba don komai ba saboda kiyayewa yana da matuƙar mahimmanci sosai. Abin da za ka fara gani, ban ce ba, a cikin dai bincike da na yi, ɗan ƙaramin bincike na da na yi, na gano cewa California duk zai iya yiwuwa a ce yanzu a ce a duniya akwai wata jiha da ta kai California tattalin arziki mai ƙarfi, jiha kawai. Saboda a statistics analysis da aka yi on GDP growth, iya California kawai, ƙarfin tattalin arzikin da yake California with a gross domestic product ɗinta ya share ƙarfin tattalin arzikin Germany due to the informational technology. So menene next target ɗinsu? Dubai ta fitar da Crypto World, okay, Center of World Crypto na duniya wanda za ta gina shi story building. So shi ma issues ɗin irin waɗannan, this is how it goes. So me ake da buƙata a isar? Me kake so ka gane? Wannan abin da ya faru, me suke so su yi? Duk abin da suke so su yi, Allah ya fi ƙarfinsu, kuma muna tare da Allah. Yes. So abubuwa irin waɗannan suna nan da yawan gaske wanda sun kunno kai. Kuma ya kamata mu sa idon basira da natsuwarmu da hankali sai mu leƙa mu gani. Saboda yau da gobe, Bahaushe ya ce, ta fi ƙarfin wasa. So muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, ajizanci ne irin namu na ɗan adam. Kuma duk inda aka ji kuskuren mu, muna marhaba insha Allah. So Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.